أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna karatu yau 9 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da wannan zamani da muke karatu a lokaci muna tafsirin Suratul Hajji kamar yadda ya sauƙaƙa. Muna karatu mun ji a Ummul Kulsum, a 'yar gidan Uqbatu ibnu Abi Mu'aidin, mun ji shi a karatu na baya. Ta yi hijira, budurwa ce, 'yar Uqbatu ibnu Abi Mu'aidin, ta yi hijira daga Makka zuwa Madina. Mun ji wanda ya ɗauke ta a abun hawa, wato daga cikin Banu Khuza'a, 'yan Banu Khuza'a. Banu Khuza'a wato su ne wanda lokacin da aka yi alliance, wato aka yi rejejjeniya, sun yi ma manzan Allah mubaya'a cewa ba za mu yi ci amananka ba, kuma ba za mu bari a ci amananka ba, kuma ba za mu bari a yaƙe ka ba, kuma ba za mu tona sirrin da ka gaya mana, ko kuma muna zama a ƙarƙashin inuwarka. In an zo za a fi ƙarfinmu waɗansu ƙabilu ko tawagan Ƙurashawa, to ka taimake mu. Idan kuma mun ji waɗansu jama'a gungu na Ƙurashawa za su zo wajenka, mu ma za mu taimake ka. Mun yarda a cikin wato za mu yi alliance, wato za mu alaƙa. Sai waɗansu ƙabilu kuma ana kiransu ƙabilun Banu Bakar. Su ƙabilun Banu Bakar su sai suka ce to tun da haka ne, su kuma yanzu su za su koma wajen Ƙurashawa, wajen ɓangaren su Utubatu bin Rabi, Asi bin Wa'il, Amru bin Hisham, Suhailu bin Am da shauran dai wato waɗanda suka zama abokanan abincin wuta. Saboda haka sai suka ce su kuma za su taimaka ma Ƙurashawa. Kaga an samu kashi biyu ko? To wannan ayan, sababin nuzul ɗin ayan nan ne nake so na fitar muku dalilin saukar wannan aya da Allah mai karanta da shi daidai inda za mu tashi. To sai ita Ummul Kulsum tunda ta tafi ta je ta zauna, duk mun ji karatun, har za a ƴan uwanta sun je a dawo da ita. Allah ya saukar da ayan Alƙur'ani a Suratul Mumtahana, mun ja aya na 10, mun ji shi ko? To abinda muke so mu cire a nan, sababin nuzul ɗin ayan, dole sai mun faɗa tarihin kafin mu sai mu ja ayoyin, sannan mu fasara, sannan ku ɗaliban ilimi za ku gane abin da ayan yake nufi. Kun gane ko? Saboda haka to Ummul Kulsum ya gidan Uqbatu Ibnu Abi Mu'aytin, tunda maƙiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, baya son Annabi sallallahu alaihi wasallam, maƙiyi ne. Kuma duk wanda yake rayuwa a duniya dole ya zama yana da maƙiya, dole ya zama yana da masoya. Idan ka ce wai kai ba za ka zama kana da maki, baka da maƙiya sai masoya, ƙarya kake yi. Wannan maganar da ka faɗa akwai lale, bai yiwa. Ko baka da ko sisi, in kana tafiya akwai maƙiyinka.
Don haka malami ba zai rasa maƙiya ba, attajiri mai kuɗi ba zai rasa maƙiya ba, mai mulki ba zai rasa maƙiya ba. Kun gane? Bazawara ba za ta rasa maƙiya ba, sa'an nan budurwa ba za ta rasa maƙiya ba, sa'an nan matan aure ba za ta rasa maƙiya ba. Saboda haka wannan hurumin maƙiya, ko ka zauna da su, ko ka san su ko baka san su ba, waɗansu Allah ya nuna maka kaɗan daga ciki, wasu kuma Allah ba zai nuna maka ba. Idan Allah yana so sai ya haska maka guda ɗaya, sai ya haska na kusa da kai sosai. Idan ka ji abin da ya yi na kusa da kai sai ka yi mamaki. To kar ka yi mamaki, akwai da yawa wanda Allah ya ɓoye, bai ga dama ba ne ka sani, ya ce bari ya nuna maka guda ɗaya, duka yana kare ka, amma yau ga guda ɗaya ya haska maka. Ina fata an gane. Saboda haka a can gaba zan ba da wani kissa zai zama abun amfani a Larabawa abun ya faru. Yanzu bari mu cire wannan dalilin wannan aya kamar yadda malamai suka faɗa. Suka ce sai shi wanda ya ɗauki 'yar gidan Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, Ummul Kulsum, ta yi hijira daga Makka zuwa Madina. To ƙabilan Banu Khuza'a ɗin, to sai suka fara jin sauran Ƙureshawa, to sai suka ɗana me isa suke jin haushin ƙabilan Banu Khuza'a ɗin. Su tunda suna jin haushi, ya ɗauki 'yar gidan Uqbatu ibn Abi Mu'aydin ya tura ta wajen manzon Allah, har an je a dawo da ita ba dawo da ita ba. Haushi na biyu, suna jin haushi kafin a yi fatahu Makka, don wannan abun ya faru. Kuna ji ko? To su abu kabilan Banu Khuza'a ɗin sai suka zo bakin rijiya za su ɗiba ruwa. Wanda ya faɗa wannan shine Sa'adi. Wanda ya faɗa wannan shine waye? Sa'adi. Ibn Kasir ma ya kawo a cikin tafsir, ya kawo a cikin tafsirin shi. Amma abin da Sa'adi ya ce to su sai Ikramata da ɗan Suhailu Safwan da ɗan Amru bin Hisham shine Ikrama, da Suhail da abun nan Umayyatu bin Khalaf. To ‘ya'yan waɗannan mutane ai an kashe su a Badar, da Abu Jahil da Umayyatu bin Khalaf shine wanda ya ubangidan Bilal, kun gane shi? To da ɗan shi da ɗan manya-manyan Ƙurashawa dai, su sai suka yi tim kansu, sai suka ce to tunda iyaye haushin kashe iyayensu nan lokacin ba su karɓi musulunci ba, haushin kashe iyayensu nan da aka yi, suka ce sai sun rama. To sai suka ce to waye suka fi raɓuwa da Annabi Muhammad? Sai suka ce yawwa, ai Banu Khuza'a ɗin nan su suka rage ma 'yar Uqbatu ibn Abi Mu'ayt ɗin, suka ɗauke ta suka kai ta Madina, don haka mu kai musu farmaki. Ta sai suka tafi garin, da suka tafi garin sai suka laɓe, suka yi kwanton ɓauna. A yau Hausan ya yi daidai ko? Suka yi wato suka yi kwanton ɓauna. Da suka yi kwanton ɓauna, sanda mutanen suka zo bakin rijiya za su ɗiba ruwa, kawai sai suka fara kakkashe mutane. Kuma su Banu Khuza'a ɗin ai ba duka garin mai suka musulunta ba, akwai wanda ba musulmai ba, akwai musulmai, amma duka suka haɗu suka ce sun yi ma manzon Allah mubaya'a. To in sun zo taɓa su, kaga in ma suna gaba da musulunci, to wanda ba musulmai ba haka sun far musu. To sai suka laɓe, da suka laɓe sun zo gwajen, da suka zo gwajen sai suka far musu, suna far musu suka kashe na kashewa, sai suka yi barna, sai suka gudu. Da suka gudu sai aka ɗauki wakiltansu ɗin, sai ɗauki kibiyoyin da mashin. A jikin mashin da ya ɗauka sai aka tafi da shi wajen manzon Allah sallallahu. Ya ce ga mutane sun zo sun kai mana farmaki a bakin rijiya, sun kakkashe mu, amma da muna zaton waɗannan mutanen Makka ne. To amma evidence to prove, ga shaidanmu abinda zai tabbatar mutanen Makka ne su suka zo suka kawo mana wannan farmaki. Saboda haka Sai manzon Allah ya duba bakin kibiya da bakin mashi. To kibiyoyin mutanen Makka da mashin Makka akwai nomba, shine ko bindiga ne. Yanzu idan wani ya zo ya ta'addanci ya yi kashe-kashe, idan 'yan sanda suka zo za su yi bincike, masu bincike suka ɗauki, za su ɗauki artashin. Artashin za su duba namban artashin, artashin waye ne mai wannan artashi, artashin ƙiran ina ne, wani ƙiran wani ƙasa ne, za su gane. To manzon Allah ya fara yin wannan abun maturawa, ina fata an gane. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bincike, sai ya gane cewa waɗannan mutanen daga Ƙurayshawan Makka ne suka yi timin kansu, wato suka haɗa kansu, bari su zo tunda waɗannan sun yi alliance da Annabi Muhammad, bari su zo su kai musu ta'addanci. Sai magana na biyu suka ce a'a, abin da ya faru ba mutane suna bakin rijiya ba ne, wato wato wanda suke ba bayi ba, wanda suke da inci su ne a masallaci, bayi sun zo ɗiban ruwa. Shine mutane waɗannan mutanen wato Ƙurayshawan suka haɗa, daga ciki akwai ɗan Abu Jahil, daga ciki akwai ɗan Suhailu bin Amr, daga ciki akwai ‘yan waɗansu wanda suke cikin ƙabilun, aka haɗa aka zo aka yi wannan ɓarna ɗin. To sai suka ce a'a, bayi ne aka kai farmaki, wanda suke masallaci suka fito suka zo bari domin su kare kansu. Kuna jin magana? Sai magana na uku, shi an ji Ibn Kasir ya ce a'a, kamar yadda waɗannan mutanen suka taho da runduna suka zo, sun zo garin, da suka zo garin suka yi kwanton ɓauna, suka yi shiru, suka yi sanda. To suna cikin wannan garin sun yi sanda ɗin, ana nan ana nan, to shine sai musulman garin lokacin sun zo za su ɗiba ruwa. Gaba ɗaya garin akwai wani rijiya wanda ake kiranta a Ma'ul Ati, Ma'ul Ati sunan rijiyan. To a rijiyan ne suka zo za su ɗiba ruwa, shine waɗannan suka kai musu farmaki, suka kashe na kashewa, suka gudu. To lokacin da suka zo za su kashe su ɗin, wasu sun ƙoƙari su kare kansu. Kuna gane maganan? Wasu sun yi ƙoƙari su kare kansu. To a nan in ji Sa'adi ya ce a musulunci idan mutum ya zo ya kai maka duka, kai baka sani ba, kana kwance kai maka duka, shi ba babanka ba, shi ba mahaifinka ba, kana kwance ka kulle gida, kawai mutum ya tsallako ta katanga ya shigo maka gida zai maka ta'addanci. To don ka nemi ka kare kanka domin mutumin nan kar ya kashe ka, bayan ya kashe ka baka san abin da zai ma iyalanka ba, in ka kare kanka ka rama, wannan babu laifi. Kuna ji ko? Sai magana na uku. Magana na uku ya ce a'a, ai a nan wannan aya abin da yake nufi, idan mutum ko ba musulmi ba ne, sai wani musulmi ya zo mai zalunci ya zo ya farmishi, shi wanda ba musulmin ba don ya nemi ya kare kanshi akan wannan musulmin da zai zalunce shi, ba laifi ya yi ba. Kuna gane magana ko ba ku gane ba? In sake canja magana. To kenan abin da ake nufi a nan shine Allah yake cewa dalilin wannan saukan wannan aya, wannan ita yarinyar da ta yi hijira din, to shine Allah yake cewa me?
والذين هاجروا في سبيل الله.
Allah ya ce waɗanda suka yi hijira don ɗaukaka addinin Allah, shine wato daga ciki wannan yarinya wanda ake kira Ummul Kulsum, ɗan gidan Uqbatu ibn Abi Mu'aydin.
ثم قتلوا أو ماتوا.
To lokacin da mutum yake hijiran nan, sun maƙutilu, wato bai samu ya hijira ba sai aka kashe shi fi halin hijira, lokacin da yake hijira, au matu, ko kuma kishin ruwa ya masa yawa lokacin da yake tafiya a sahara, ko kuma wani wahala ko namomin daji, wato sai ya sa sai ya mutu.
ليرزقنهم الله رزقا حسنا.
Allah ya ce a gaya mu mutane, Allah ya ce da sannu za mu mishi arziki, arziki mai kyau, wato shine wa huwal janna, shine aljanna. Allahumma ja'alna minhum.
آمين.
Duk arzikin da zaka samu a duniya, duk kwanciyar a hankali da zaka samu a duniya, duk ni'iman da zaka samu a duniya, in baka samu aljanna ba, Banza. Amma ga tambaya ma ɗalibai, ba wanda suke jina a waje ba. Wane ne take son duniya ba ta son lahira? Mu ɗaga hannu mu roƙa a bata lahira, ta je lahira a lakaɗa mata duka. Kowa na son aljanna ko? To yanzu ga assignment, tambaya. Yanzu kika zo gidan duniya baki samu ba, kika ji wahala a gidan duniya, amma za ki je lahira ki shiga aljanna, wanne kuka fi so? To matan da ta zo gidan duniya tana bin dokokin aure, manzon Allah ya ce ta kyautata ma mijinta, aljannanta yana ƙarƙashin ƙafan mijinta. In ya ɗaga, ai ba wai ya taka ba ne, inda ya taka duk da za mu tattake. Matan da ta murguɗa min baki sai an taka aljanna. Amma kinaya ce, wato in ya yarda da ita, ya faranta zuciyarsa, ya saki fiska da ita, damuwanta ko bata da lafiya ya je ya damu, in ba ta ci ya je ya damu. Zai zo ya ce mata in ba kuɗi, ya ce ki haƙuri, kin ga muna cikin wahala, ba da kuɗin da zan saya miki suturu, yanzu muna cikin wahala ne, wani lokaci ne. Amma kin san yayi wa'azinsa ya ce low condition is permanent, wato ba a tabbata a cikin wahala, wata rana sai labari, ki haƙuri. Ta ce a ba komai, ai ba ni ban ɗaga hankali na akan wannan ba, ai kar ka damu. To matan na ai kaga akwai yarjejeniya da mijinta, ya kwantar mata da hankali, ita mata kwantar mishi da hankali. Ina fata an gane. Daman zamantakewa na tsakanin mata da miji, ta biya maka haƙƙinka, kai maka biya mata haƙƙinta. Yadda za ka je haƙƙinka, kake buƙatan haƙƙinka a gwajenta, haka ita ma tana da buƙatan haƙƙi ta a gwajenka. Kenan mu maza dukanmu da mu da ku ana so ne hunna libasun lakum wa antum libasun lakum.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة.
Ƙara gaba kaɗan.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Allah ya ce ai matan nan yadda aka ce maza ku kyautata musu, kuma maza, mata ku kyautata ma mazajenku. In kun kyautata musu sai a zauna lafiya. Sai ka ga ba ku gani yanzu mutum ko bai da ko sisi, akwai mutumin da wallahi babu wanda ya isa ya bata mishi rai in ba matarsa ba. Akwai mutumin da ido da ido haka ba kai suka bata mishi rai ba, amma iyalinsa za ta iya bata masa rai, kuma ɗansa zai iya bata masa rai, ko ba ka ba ne? Akwai mutumin da tsaban giyan kuɗi ko giyan lafiya, ma'ana wato lafiya kawai idan ya hore to sai ga zai iya ma kowa rashin mutunci. Ta wannan ba daidai ba ne. Akwai matan da lokacin da ka aure ta, na san babu a Najeriya, matan da ka aure ta lokacin ba ƙauyiya ce, ko remote bata iya dannawa ba, bata san channel a remote ba. Amma na rantse da Allah irin wannan mata idan ta yi balance, ta ci ta ƙoshi, ta yi wanka, ta saka kaya, ta shafa jambaki, ta yi haka, ha to ba wanda za ta yi bala'i da shi mijin da ya wayar da itan. Abokin gabanta number one shine mijinta. Ku je ku tambaye duk mata iyayenmu wanda suka zauna da mazajensu lafiya, za ku ga wallahi in miji na faɗa hawaye ne yake fita shar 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 shar. Kuma ga assignment, ko ‘ya'yanki ba ma sai mun je matan aure ba, mijinki yanzu ke da muke magana da ke da kike jin mu, ki tara yaranki, kina da yara guda huɗu. Ɗaya yarinyar in kina mata faɗa za ta tashi ta tafi, ɗaya yarinyar in kina mata faɗa za ta kumbura baki, ɗaya yarinyar in kina mata faɗa in ta ga dama za ta dinga miki canjin magana, ɗaya kuma idan kina mata magana za ta sunkuyar da kai tana kuka tana cewa ki haƙuri mama ba zan ƙara ba. Dan Allah idan aka zo aka ce a jarabawa ki ba ma waɗannan yaran jarabawa, waye ci jarabawa? Dan Allah ku bani sadaka. To wannan shine za ku ɗauko ku saka. Idan mutum yana da mata guda huɗu ko yana da mata guda uku, wannan mai biyayyan shine za ka dinga kallon darajanta. Wallahi wata matan wallahi ba ta zuwa gidan boka. Na sani a Najeriya, ni ba wai na faɗa ba ne ba, a Najeriya wata ba ta zuwa gidan boka, wata bata san ma waye ne bokan ba, arama ne bokan.
Ko Lawal Nuhu ne?
Ya ce golo nomo. Lawal Nuhu na rosa. Wallahi wata matan bata san waye boka ba. In an ce boka ma ita ta ɗauka ma bokan ma malami ne. Wallahi bata sani ba. Bata san gidan boka ba, amma ta zo tana ma mijinta biyayya, sai a ce gidan boka ta je ta kama shi a gidan. Ba ku yarda da wannan ba ya ku matan duniya? Haka ne suke yi sharri. Ba wai abun nan ba ne. Wata matan wanda ta san gidan boka daban, wanda bata san gidan boka ba kuma dewa waɗansu mata wallahi ba su san gidan boka ba. Kuma da za ka tara mata da yawa ka ce su tantance boka da malami, ba za su iya tantancewa ba. Amma ta zo tana ma mijinta biyayya, ta zo tana cewa hello sir, what do you eat sir? Sannu mai gida. Mijinta ba sa ba ne, baya lesson, baya math, baya maths, baya karanta geography, baya karanta physics, baya karanta chemistry, baya karanta pharmacology, baya karanta kaza kaza, baya karantarwa a jami'a, baya karantarwa a polytechnic, baya karantarwa a secondary school, baya karantarwa a primary school, baya karantarwa a ainihin masallaci, amma tana kiran mai gidanta sa, sa. Ai girmama shi ne take yi. A kalman 'yan boko in ka ce sa, wato ka girmama mutum ne. Ina fata an gane. Kamar yanzu a kalman Hausa ka ce mutum ranka ya daɗe, ka girmama shi ne. Allah sabbi ne kalman Fulatanci, ka girmama mutum ne. Ina fata an gane. Saboda haka matan da take girmama mijinta tana cewa yaya mai gida, mijinki ya dawo, kina cewa yaya sanda zuwa sa. In baya so sa ɗin, ki nemo suna ki sa, ki nemo wani suna ki sa mishi. Yanzu matan da take girmama miji, saboda Allah ta ina ne za a ce wai ta yi sai ta je bokanci, wata je gidan boka? To ku kuma mata, shaidan sai ya shiga jikin waɗansu mata babu a Najeriya, sai ya sa su su ce a to ai daman ban saba mishi tarereya ba. Yanzu idan na saba mishi tarereya don na ji wa'azi, na ji wa'azin Kanawa, ko na ji wa'azi daga Bauchi, ko na ji wa'azi daga Plateau, ko na ji wa'azi daga Abuja, ko ta ji wa'azi daga Sokoto, ko ta ji wa'azi daga birnin Kebbi, ko ta ji wa'azi daga Zamfara, ko daga Yola, ko daga ainihin Jalingo Taraba, ko daga nan Bauchi, Gombe, ta Yobe, ta Maiduguri, ta ji wa'azi amma ta canja. Ko kuma mata ƙawayenta ku ce boka ne take yi, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ku dinga ma mata uzuri, ƙawayenku mata ku dinga yi. Ke in ba za ki iya yi ma mijinki tarayya ba, girman kai, kin zama rawani shaiɗan. Saboda girman kai iblis ne. Ko ni ne ne girman kai na zama iblis, ko ke ne kika yi girman kai kin zama iblis. Idan Allah mai girman kai shi ma ya zama ɗabi'an iblis. Takabbir ma al mutakabbir ka sadaqati, tawabil ma al mutawabil ka sadaqati. Saboda haka idan miji kina mishi izza, don yayi izzar shi na miji ƙarfin fawon maza ba laifi ba ne, saboda ke kika mishi izza. Maganan miji in kin aure shi ba maganan jan aji, ba maganan girman kai, babu magana. A'a, maganan jan aji babu laifi wajen wasa. Ki yi abubuwan da za ki yi, ki yi attracting ɗin shi, ki saka kaya, ki samu abun nan chinos a gidanki, ki kulle gida ba kowa, ki samu chinos ki saka. Wannan bakar ki je ki saka wannan ma burum burum. A'a, ki samu ki je ki samu ɗan birni masu kyau, ki je ki samu mata wanda suke kowane abu akwai hanyar shi. Nana Aisha da yake ta sai ta samu Nana Safiya, ta ce dan Allah zo ki dan gyara mini kaina, manzon Allah yau zai zo guje na. Ta je muhallin ita Nana Safiya ta iya gyara, sai ta je ta gyara mata kanta. Ba laifi ba ne don ki ma mijin ke burge. Kar ki je ki so siket kamar malum malum. Ki sayo mai kyau fitted, ki sayo mai kyau fitted ki saka ma mai gidanki. Tun bai kalla ba kina shigowa gida kin samu body hop. Idan kina da tumbi, samu tomin bell ki daure tumbin. Akwai tomin bell, in an ja tomin bell nan ki dame cikin, sai ki daure shi, ki sa clip din, ki sa ki sake kuma ya riga daure. Akwai matan da suna da tumbi, wallahi tumbin su in ka gani zaka ce wata 3 ne, amma in suka daure wallahi ba za ka taba sani suna da tumbi ba. Ba laifi ba ne, dole kana ci kana sha, dole mu yi tumbi, ko ba haka ba ne? Amma abin da nake so na cire muku a nan, ku yi ma mazan gayu domin su zo. To a Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba mata ta yi ma mijinta gaye, bai hana ba mata ta saka duk kayan da miji za ta burge shi. Addinin musulunci bai hana ba.
Idan kina zama da mijinki kullum ki dinga zama da hijabi uniform, ake maki san baki kyauta ba. Hijabi uniform nan kan ba yana jin tsamin rana ba, ya dawo da tsamin rana, zafin rana. Kin yi tafiya, in ka yi tafiya ko da turare a jikinka, in ka yi tafiya har ya kai rabin kilomita ko ka yi tafiyan kilomita, kaga waɗansu ɗalibai a nan akwai wanda suke tafiyan kilomita, akwai wanda suke tafiya, waɗansu ma mota suka hau, na gaggansu, akwai waɗansu mota suka hau suka zo nan, ko ba haka bane? To yanzu misali akwai kuma wanda suka yi tafiyan sama da kilomita 1 don su zo wajen karatun nan, ko ba haka ba? To yanzu in kin yi tafiya kin zo wajen karatu, lokacin da kika koma da wannan hijabi, hijabin nan sai a aje shi. Mai gida ya dawo sai ki ɗauko ɗaya hijabin sabo. Ba ku ga waɗansu mata hijabin da za su yi sallah da shi, shi yana nan ma a akwati. Lokacin da za a yi sallah ne za a ɗauko hijabin daga akwati, a yi sallah a naɗe shi kuma a aje, sai lokacin sallah ya yi kuma a sake saka shi. Ba ku ga waɗansu mata suna yin wannan? Ai duk tsafta ne, ba wai laifi ba ne. To don haka hijabin da kika fito da shi ya sha zafin rana, ba shi ne za ki zo wajen mai gida kina mishi soyayya ba. Na makaranta ga bajin makaranta, madarasat tadribul aulad ala ulumil islam ko nisa'ul kaza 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 madarasa ko kaza. To wannan na makaranta ne, a cire uniform a aje. Yadda yara in sun dawo daga makaranta ana cire uniform a aje, ke ma cire hijabin ki na makaranta. Ai yana nuna baki da tsafta. Kin je makaranta da hijabi, kin dawo kuma kina sakawa a gida fuyuyu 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 fuyuyu. Idan gida ba yara ba sai kin saka hijabi ba. In gida ba yara, ba yara, ba yara, ba masu gemu wanda za su shiga cikin gidan. Kulle gida. Mai gida yana zuwa ya same ki, ki sha wanka, sai ki duba menene halak. Duk abin da ka kalla a jikin matanka lada za a baka, kuma duk abin da kika yi mijinki kika nuna mishi yayi farin ciki lada za a baki. Ba a haka. To ke yanzu kin zo fuyu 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 da hijabi, to ta ina ne, ina ne ai hijabin nan ma zai harɗe shi. Ta ina ne za a yi soyayya? Ku bani labari. Ai inda za a yi soyayya ƙarshen ta ma in ki zo da fuyu fuyu, kafan shi na miƙe zai shiga cikin hijabin, kina cikin gida za ki faɗi. Cire hijabi in kin zo gida a kulle sakata. A da Allah yana zuwa ki harba mishi soyayya, ki hura hi baby. Ina wannan mai gida kenan, za a yi soyayya kenan. Wannan ya ce masha Allah, Allah ya azurta ni da mata almar'atu salihah kenan. Wannan haka ake so, ina fata an gane. To ni bara bar wannan labarin ma yanzu, ni bari na ga kuna dariya.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Allah sarki.
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة.
Saboda me?
كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Yace kazalika, haka ne yake fassara ayoyin, wato liqaumi ya'lamuna, ga mutanen da za su sani. Wannan ayoyin Qur'ani abin da yake nunawa, idan ba ki samu kin sayi chinos ko velvet ko roba jeans ko miniskirt ma mai gidanki kin sa ba, sai ki sa telan ki na mace, ki samu wani kaya ta ɗinka miki. In kuma za ki je ki saya inner waist, ga sunan suna nan ɗinke ready made, wato shiryayyu ne ɗinkakku. Ki aika wata wanda ta 'yar kasuwa ne, ta iya shiga wurare, ta je ta zaɓo miki, ta kawo miki kayan ki saya don ki nuna ma mai gidanki. Wannan shari'ar musulunci ne, bai hana ba. Musulunci bai hana ya ce ka ji daɗin duniya ba, amma daɗin duniya a yi hankali kar a shiga haram. Kun gane ko? Kar a shiga haram, amma daɗin duniya bai hana ba. Matanka kuma ba inda yake haram. Matanka duk abin da kai da matanka halal malak.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Me? A wannan aya abin da zan cire, na san kun san fassarar shi. Abin da zan cire kawai, addinin musulunci bai yadda ka yi gay da matanka ba. Kun gane?
LGBT. Kun gane? L lesbian, G gay, B bisexual, T transgender. To gay ba yadda ka yi da matanka ba. Kun gane? Amma duk wani abin da za ka yi a addinin musulunci halak malak.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم.
Ya ishe ni haka. Na ga sun kura mini ido ne, shi yasa na ce.
Na'am.
Kasan kanurai suna gabana, na kallon su kala kala. Duk na san su ɗaliban mu kanurai, na san su. Kasan kanurai akwai karatu, akwai ilimi. Allah ya muku albarka. Allah ya mana albarka. Allah ya ma matan duniya albarka. Allah ya ma masu sauraro albarka. Allah maɗaukin sarki ya ce wallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira fi sabilillahi don ɗaukaka addinin Allah, sai aka kashe su cikin halin hijiran ko suka mutu saboda wato wani irin wahala na hijiran, Allah ce zai ba su arziki, arziki mai kyau. Sai ya ce me?
وإن الله لهو خير الرازقين.
Allah ya ce a gaya muku lallai shi Ubangiji shine fiyayyen mai azurtawa. Duk wani wanda zaka azurta, ka ba ma matanka jari, ka ba ta jari ta yi jari, ta fara wato sai da wato hatsi, jari ya zo ya karye a ci bashi a hana ta, ta fara ɗaukan, ta fara sai da atamfa ko yaduna a ci bashi a hana ta, jarin ya karye, a sake komawa ta koma ainihin gyaɗa, gyaɗa masu ɗaukan man kuli-kuli su ci bashi, jarin ya karye, ta koma provision, provision tana bayarwa, tana bayarwa bashi, tun takardan bashi ɗaya ta cika 60 leaf da ainihin bashi, ta cika 80 leaf da bashi su karya ta, ta sake komawa ta koma trader, ta koma trader su karya ta, ta zo ta koma ainihin blouse su karya ta, ta koma gwanjo su karya ta, ta koma slippers su karya ta, ta koma kaza. Allah ya ce a gaya muku, in dai arziki ne, in Allah ya ce arzikin daram daram ko sharan masayi kake yi, wallahi sai ka yi arziki. Kuma arziki ma da Allah yake bayarwa, wani ƙabilu fa gaba ɗaya a zuri'arsu baya wuce mutum 10 ne masu arzikin. Kaf waɗansu zuri'ansu wallahi bai wuce mutum 10 ba ne. Ana samun duk zuri'ansu zama masu arziki, amma ba a cika samu ba. Kun gane? Wani a ƙabilarsu ko kuma a zuri'arsu, in ka samu masu arziki ba za su wuce guda uku ba ko guda huɗu. Aka ce to ku kuma ya za ku yi? To sai ku yi haƙuri da masu hasada. Tunda abun ya tsallake kansa bai samu ba, in ya je sai ce tsafi ne, cultism. Duk mai dukiyan tsafi baya iya yin alkhairi ta hanyar addini, baya ciyar da shi. Ko da ba musulmi ba ne, ba zai iya ciyar da shi ta hanyar addininsa ba. Ina fata an gane. Saboda haka alaman arziki idan yana da kyau shine za a yi benefiting. Ku mutanen gari za ku amfana da dukiyan, ku wanda kuke kusa za ku amfana da dukiyan, sa'an nan makwabta za su amfana da dukiyan. Sa'an nan idan baka sani ba, dan uwanka musulmi ai gida 40 40 ne, to in ɗaya ya amfana, gida 40 sun amfana. Ina fata an gane. Wannan shine amfanin dukiya. A ba ma mutane kuɗin makaranta, a taimaka musu. Wanda ba su da lafiya, taimaka ma mutane ma ba wahala in kana da dukiya. Wallahi sai dai kai wawa ne, baka san da zaka kashe kuɗin ba. Kana zuwa tunda mutane, akwai mutane masu ƙarya, na san babu a Najeriya. Akwai wanda zai zo da takarda, wallahi tallahi an kama ni a asibiti, yanzu kuɗin asibitin ma ba a biya ba. Akwai wani fa wanda ya tashi mana ƙarya a nan ga Arama Ismaila, da ya zo ya ce mana za a bashi kuɗin asibiti 600,000 ko uku ne ya kawo mana. Da ya kawo mana takardan sai ya ce mutumin yana asibiti. Da muka duba takardan muka ga date ɗin, Arama ya duba takardan, muka ga date ɗin ma date ɗin ya daɗe, sai muka ce to yanzu za mu tura wani cikin mutanenmu ya je ya duba sai mu biya kuɗin. Sai ya ce ai mutumin ma da ya ce yana asibiti, kuma da muka ce haka sai ya ce ai yanzu baya asibiti. To mutane za ka ga irin wannan, amma kai kaka damu, kai mai abu ka taimaka. Wannan abun da ya sa na muku misali, idan ka zo za ka roƙi abu, akwai mutanen da suna gefe, ai idan kuka je kuka ce kuna roƙon 10,000, to 2,000 zai baku. A'a, ku ce 50,000. In kun ce 50,000, to in ya baku 10,000, ai kun ga kun samu ko 20,000. Akwai mutanen da za su ce in kana neman 100,000, zo ka ce a baka 300,000 ko 500,000. Duk mutane suna nan, amma na san babu a Najeriya. To ku ku taimaka musu, da wanda ya faɗi gaskiya da wanda ya yi ƙarya.
In ka yi mai sama'u, Allah shi zai baka lada. Don haka Allah madaukakin sarki yana son mutane masu kyautatawa, yana son mutane masu taimakawa, yana son mutane masu tausayi ‘yan uwansu, yana son mutane masu tausayin al'umman musulmai, yana son mutane masu tausayin wato al'umman Annabi Adamu. Shine al'umman Annabi Adamu, da musulmi da ba musulmi ba, duka wannan al'umman Annabi Adamu ne. Ina fata an gane. Rai taimaka ma rai ake yi kawai. Don haka yanzu ga Ramadana shine wanda za a zage dantse. Duk wani in kana so ka yi facakan naira, ka yi facaka a Najeriya baya cikin mubazziri. Kun gane? Ka yi wajaga-wajaga da naira, wannan baya daga cikin wato almubazaranci. Ka yi daga-daga da naira baya cikin almubazaranci. Ka yi waje-waje da naira baya cikin almubazaranci. Ka kashe naira baka jin tausayinsa, ka wanka masa mari ta sama ta ƙasa, ka yi shot da shi ya je bango ya dawo, ka sake shot da shi ka sake, to wannan baya cikin almubazaranci. Ina fata an gane. Sai Ramadana, to a cikin Ramadana ake so ku yi wannan. Ku kawo kosai, ku kawo jollof rice, ku kawo white rice, ku ba ma mutanen da suke itikafi, ku ba su kaya marayu, babansu ya mutu, uwarsu ta mutu, ba su da uwa, ba su da uba, ba su da dangi, ku taimaka musu, Allah zai taimaka muku. Kai ko ba Ramadana ba, idan ka taimaka ma marayu, Allah zai baka arziki kuma zai samu tausin zuciya.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء
Ayya. Ya sha ƙara.
والله واسع عليم.
Alim. Allah ya ce daga 700, daga 700 za a baka, in ka ba da ɗaya za a maka dublin nashi, zai tafi 700. Da aka zo azumi, Allah ya ce a azumi ban gaya ma kowa ba, babu wani annabin da na gayawa, ni ne zan ba da kyautan, ni zan ba da ɗibiri tsibiri na ladan. Wannan maganan malala gashin tankiya baka iya faɗa. Allah ya ce in kai taimaka, in ka ciyar, zan maka daga 1 zuwa 700, zan maka daga 700 zuwa kaza, zan dinga dobli. Yana ta faɗa sallah kaza, sallah idan ya ce a salatul jama'ati afaddala min salatil fadhi bi 27 darajatin, ko ba haka ba ne? San kuma Allah ya ce man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan yudha'ifu.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعف له أضعافا كثيرة.
Wane ne zai ɗauki rancen dukiya ya bayar bi nufaqi malihi, ya bayar bi ɗibi nafsi da daɗin rai, fa yudha'ifuhu lahu adhafan kasira. Allah ya ce mishi ninkin ba ninki musakanta mishi. Azumi ya ce aha, ni ne zan ba da ladan, ba faɗa ladan ba, ni zan dumbula kawai a taskan arzikin Ubangiji, a taskan arzikin Ubangiji. Sayyidina Abubakar, mala'ika Jibril ya ce na zo gidan Sayyidina Abubakar ina juya, wato na zo gidanku na duniyan nan ina juyawa a duniya, amma gidan Sayyidina Abubakar na zo zan juya a aljanna, amma sai ina jin wato gidanku na duniya in zan juya fiffike na 600 da na buɗe shi, to sai ina jin yana taɓa wannan angul, ya taɓa kai girman mala'ika Jibril ma sai dai ka sallama. Saboda haka amma a aljanna sai in ji ina juyawa duk girma nan ina juyawa ko ina. Ya ce to gidan mutum ɗaya fa kenan, gidanki fa, gidanki fa, Ƙur'ani ya faɗa faɗin gidanki.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Aha. Allah ya ce kai ku yi gaggawan aikin alkhairi, mata ku daɗaɗa ma mazajen ku rai, mata ku yi ma mazajen ku abin da suke so. Akwai namijin da bai damu da ya ci ya sha, amma dole a yi a kawo breakfast, a kawo lunch, a kawo dinner, a kawo abincin safe, a kawo abincin rana, a kawo abincin dare, sannan kuma sai a zuba masa soyayya. Akwai namijin da bukatan da yake so ya aure ki, buƙatar ki kwantar mishi da zuciya ne. Wannan harkan abinci in kin yi oho zai fita ya je ya saya da kuɗi, ya je ya saya.
In kin taimaka zai yi, amma ba zai fita ya je ya yi zina ba. Dole ke ne zaki kwantar mishi waɗansu abubuwa wanda zaki mishi a ke a gida, ke matarsa. To don haka ku mata, abinda mazaje suke so a wurin ku kwanciyar hankali, daɗaɗɗen rai, farin ciki, murna, sakin fiska, lallashi, magana kamar ɗan ƙaramin yaro. Gashi mai gida ne, magana kamar ɗan ƙaramin yaro. Mai yanke mai ƙaramin yaro farce ake yi, yanke mai mai gidanki. Ainihin wato tace ma yaro kai ake yi, tace ma mai gidanki kai. Wanke ma mai gidanki, wanke ma yaro ƙarami kaya ake yi, wanke ma mai gidanki kaya. Mai gida ki wato oyoyo, in ka yaro yana dawowa daga makaranta, in ka zo ka tare shi zai ji daɗi. Mai gida je ki tare mai gida zai ji daɗi. Wannan shine abin da mazaje suke so a kare ku. Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da matan duniya. Allah ya zauna da matan duniya ya musu albarka. Allah ya mana albarka. To sai Allah ya ce menene zai shigar da su?
ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
Allah ya ce bayan ya ba ku arzikin shiga aljanna, Allah sai ce to bayan haka nan aljannan nan ga yadda ake shiga, za mu shigar da su wato aljanna, kuma aljannan nan wani mashiga ne ta inda za su yadda da mashigan, wato shine aljanna. Sai yan aljanna kafin ka shigo aljanna, a kofan aljanna sai a ce wa naza'ana ma fi sudurihim.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Allah ya ce za mu fitar abin da yake cikin zukatan waɗanda suka yi imani, za mu fitar da shi. In mun fitar, wato za ka shiga aljanna ba ƙulli, ba baƙin ciki, ba ƙyashi, ba jin haushin wata, ba jin wata tafi ki cin jarabawa, ba wani ya fi ka cin jarabawa, ba wata tafi ka gaye, ba wata tafi ki so miji ya fi son ta, ba, babu wannan. Za a cire babu wannan ƙullin ƙyashin. Allah ya bar wannan ne ya tantance, ya gane ina wanda za su yi aiki domin Allah, kuma su zama matan, su zama shugabannin matan hurul ainu, wanda maza ba su taba taba jikinsu ba, aljanni bai taba taba jikinsu ba. Ke za ki zama shugaban waɗannan mata, matan hurul ain. Sai Allah ya ce ba za ku shiga wannan aljannan sai an fitar da kulli da ƙyashi da baƙin ciki da ɓacin rai, za ki shiga aljanna da aminci. In kun shiga ma me za a ce? Salamun menene?
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا.
Me ya faru?
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها.
Me za su ce?
وقال لهم خزنتها سلام عليكم.
Allahu akbar.
سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Idan yan aljanna sun shiga aljanna sai mala'iku su ce salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku ya ku mutanen aljanna, aminci ya tabbata a gare ku. Wannan kyautatawa da haƙuri da kuka yi a gidan duniya yanzu ba daga ku da yankewa, wato wahala ya yanke. Wannan shine original wahala. Ba maganan typhoid, babu maganan malaria, babu maganan corona, babu maganan lasa, babu maganan tungu-tungu, babu maganan sharetuwa, babu maganan ainihin wato amakyakiya, babu maganan ulcer, babu maganan kora, babu maganan faso. To ke Allah muku albarka.
طبتم فادخلوها خالدين.
Allah ya ce to ku shiga aljannan nan kuna masu zama har abada abidi na daɗi kan daɗi.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده.
A sai su ce mun gode wa Allah, wato mun gaskanta abin da Allah ka mana alkawari, mun gode Allah.
وأورثنا الجنة.
Sai su ce kuma Allah sai ya ce to sun gaji. Daman dan kowane mutum yanzu kowaye a duniya yana da gida biyu ne. Idan mutum yana gidan duniya zai zama yana da aljanna, yana da gidan wuta. To idan ya yi aikin alkhairi sai shiga aljanna, idan ya yi aikin wuta kuma sai shiga wuta, sai koma wannan gidan. To wannan gida na aljannan nan ai ya bar reserve ɗin gida ko? To sai a bama wanda ya yi aikin aljanna, wanda ta kyautata ma mijinta, ta daɗaɗa ma mijinta rai, sai a ƙara mata ma. Ai ko mata ne yanzu a gidan duniya, mata yanzu idan ta bunƙasa ta ƙasaita, zaka ji tana cewa falon nan ya mini kaɗan, falon nan ya mini kaɗan, wallahi ina da jama'a, strangers, baƙi, visitors, ai ya kamata wanda baƙi visitors za su zo ga inda ya kamata su zauna, ga inda kuma ni ya kamata falo na, Ga falon mai gida na ya kamata na zauna, ba haka ba? To Allah sai ya a ƙara mata duk girman aljannan, sai a ƙara mata, sai ta zauna shekara 100 ma bata je wani guri ba. Shekara 100 bata je wani wuri ba, tana cikin aljanna. Na muku misali ne, babu da
تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Allah ya ce wancan aljannan da muke muku magana kun gaje shi ne wato game da abubuwan da kuka kasance kun aikata, kyautata ma miji, daɗaɗa ma miji rai, zaman lafiya da mai gida. Har miji, akwai mijin da wallahi in matarsa ta rasu, in ba ƴaƴa yake da shi ba, wallahi sai ji kamar ba zai ƙara aure ba, kuma lafiyarsa kalau. In ka tambaye shi sai ka ji ya ce to ni yanzu idan na saba da yawuro, idan na ce zan ƙara aure, he ka san Fulani suna sa yawuro, wato mai gida kenan, inna na saba da ita yanzu ina tsoro kan jiyan kawo wata ta zo ta min bala'i. Ka san akwai matan da in zuciyarta ya ɓaci fa da mai gida take faɗa har kuma tun rawa yake yi, ta yi fushi, idan ta ya rufe, tana magana, "Ni ka sake ni, ka sake ni, wallahi da mai gidan da take. Akwai mata irin waɗannan, na san babu a Najeriya, ba kyau. Wata idan ta ya rufe, a ce aba, waɗansu makwabta su ce me nake ji ne ake yi, a ce ga mutane, ta ce ba ruwan na. Ba kyau, Allah ya sauka. Ka ce menene?
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الجنة نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Arama ya ƙi mu fita a aljanna. Ai mun gama magana, mun fasa.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لهو خير الرازقين.
Mun ji shi. Saboda me?
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقبتم به ثم بغي عليه ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور.
Zalika abin da yasa in ji Ubangiji ya ambata.
ذلك ومن عاقب.
Allah ya ce dalilin haka wannan abin da muka ambata muku, mun ambata muku wannan wanda ya aikin alkhairi akwai aljanna. Mun ambata muku cewa wanda ya hijira don ɗaukaka addinin Allah, manzon Allah yana da rai, yana da sakamako, wato za a bashi arziki, arziki mai kyau shine gidan lahira. Mun ambata muku cewa wanda ya zama ya yi aikin alkhairi, Allah zai bashi wani mashiga, shiga mai kyau, saboda shi Ubangijin wato Halim mai haƙuri ne. To mun ambata muku, to zalika abin da ya sa muke so mu gaya muku wannan, wanda suka yi mu'amala da Ƙurayshawan Makka wanda suka cutar da Annabi Muhammad. Ba mu ga manzon Allah ba, amma sallallahu alaihi aka faɗa sai ka ji mun rikice. Daga an faɗi manzon Allah bege muke yi. Idan muka je wajen makabartan shi, muka je kabarinsa, muka je ziyarar kabarin shi, bayan mun ce assalamu alaika ya Rasulullah, muka yi abin da shari'a ya faɗa, sai mu ji in za mu fita a wurin sai mu ji kamar ba ma so mu bar Madina. Muna jin daɗi mutanen Madina saboda ƙauna, saboda ƙauna suna ƙaunan mutane har yanzu, ko ba haka ba? To wannan daɗin da ake magana, amma waɗannan su sun zauna da manzon Allah sai sharri, sai tukku, sai munafurci, sai ainihin wato kutungila, sai kisisiya. Kai waɗansu ma wani rana ma suka ce kai za su ma masallacin shi kishiya. Masjidi Dirar, duk wanda ta je wajen Quba ta ce a nuna mata ina ne Masjidi Dirar, zan ba ku tarihin shi wata rana. Bari mu yi ma manzon Allah kishiya masallaci, waye sponsori, wa zai ɗauki ɗawainiya, har da sunan shi malaman tarihi sanda suka faɗa sunan shi, da mutanen da suka yi alliance, suka yi haɗin kai, haɗin gwiwa domin su karya masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al'ada ne na kafiran Makka, shi ne Ƙurayshawa wanda manzon Allah ya zauna da su, Umayyatu bin Khalaf, wannan sun mutu ba su yi imani ba. Amr bin Hisham sun mutu ba su yi imani ba.
والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله
Annadaru kaji na'am.
وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون.
Wannan aya ku bi ni bashi, idan mun zo za mu gaya muku Masjid Dirar, mu irga shugaban da ya ba da kuɗi aka gina wannan masallaci da sunayen mutane waɗansu kamar guda 12 wanda su ma suka shiga cikin wannan abun, za mu irga musu a tarihi, tunda yanzu ba mu zo kan aya. Amma abin da muke so mu cire a nan shine su sun zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba su taimake shi ba, musuluncinsu ba su shiga musuluncin ba, kuma ba su kyautata ma manzon Allah ba. Umayyatu bin Khalaf ya mutu a banza, Amr bin Hisham ya mutu a banza, abin nan Uqbatu ibn Abi Mu'ayt ya mutu a banza. Saboda duk in kana so ka ga babban babban kafiri shine wanda ya faɗa da annabi kuma manzo. In kana so ka ga original kafiri, to shine wanda ya faɗa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane, ba kyau, ba kyau, kada a yi haka nan. Allah ya sauka. To shine sai ya ce to wannan Allah yake cewa a nan, zalika abin da ya sa muka faɗi haka, wa man Aqaba bi mithlihi, duk wanda aka cuce shi sai ya rama gwargwadon yadda aka cuce shi, ba laifi ba ne.
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به.
Allah ya ce wato in aka cuce ka, an zo an same ka ne sai aka cuce ka, da aka zalunce ka, kana zaune ba kai kai tsokana ba, kai baka sani ba, baka ture ba, baka barar ba. Akwai mutane wanda zalunci sun kware wajen zalunci. Mata tana zaune da mijinta lafiya kalau, saboda ta kware wajen zalunci, wallahi za ta shigo cikin gidan nan sai ta fitar da wannan matan. Kana zaune da matanka lafiya, tana maka biyayya. Akwai matan da fa ita aikinta kenan, in ta shigo gidan mutane sai ta ga gidan da ta shigo nan, sai ta ga mijin wancan matan ya shigo. Da ya shigo sai matan ta tashi da gudu, ta tashi a guje, sai ta je ta tarbi mijin, ko kuma ta tashi a guje, jikinta na banduma kwaɗan diwa, wato jikinta na rawa, ta yi sauri sauri ta kawo mishi wannan, ta kawo mishi wannan, ta gyaggyara. Da kila bata aje a dining ba, ta guggoge, ta yi mopping, ta gyara, ta gyara, kuma tana magana da ladabi, tana girmama shi. In ta dawo wajen wannan, ta dawo wajen wannan da ta zo wajenta, kusa abin da za ta yi, sai ta yi haka, sai ta haka da bakinta, sai ta ce wance ya naga kika bata rai? Ta ce ko kuma ta ga dama wannan tana dawa, sai ta kyalkyale da dariya, sai ta kyalkyale da dariya, sai ta ce ha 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 ha, sai ta yi dariya. Sai ta ce ah, me ya baki dariya? Ta ce ai na gane ke sabon shiga ne namiji. In ta ga dama sai ta dora ma maza ashar. Za ta zo ta yi zalunci a gidan kenan, za ta hada bala'i. Sai ta dura ashar, sai ta ce hala shekaran ku nawa ne da aure? Ita kuma sai ta ce shekala shekaran ku nawa ne da aure? To ina ruwanki da tambayan? Za ta haɗa wani tuku, tana neman, wato tana neman ƙofa inda za ta shusa wani bala'i. In ta ce shekara 2, sai ta ce, sai ta yi hakan nan da bakinta, sai ta ce hala baki san maza ba, me ya faru kuma? Sai ta ce ai to idan yan duniya ne wanda ta shigo tana so ta bata wannan abun, ba za ta bata labari akan namiji, akan mijinta ba. Sai ta yi creating labari, wato ta kago labari, ta kago da kanta, ta ce wani abu ya faru a can, sai ta nuna namiji kwata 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 bai da kirki. Ta nuna, ta ɗauko labarin wani abun da aka yi a wani ƙasa mai nisa, sai ta kawo shi kusa da garin ko kusa da anguwan ko wani local government, sai ta ce ai a nan aka yi abu. Sai ta ce ai maza. To wannan matan ita kuma abin da za ta tofa baki a wurin, sai ta ce kai, sai ta tambaye ta, yanzu don Allah wannan miji ya kyautata haka? Sai ta ce in dai haka ne wallahi bai kyauta ba, halin kai, amma wannan mugun miji ne. Sai ta ce to ke mijinki ba? Ta ce a ni mijina ai ba komai. Ta ce dan bari dai tukuna, namiji ba haka yake ba. Sai ta ce ai wannan mai gidankin nan Zai yi wahalan gaske mijin da yake duniya babu matan da take son shi, bai yiwa. Ba zai samu wata ko bazawara tana son shi, ko wata budurwa tana son shi. Kila idan arama ne kira'ansa yake burge ta, kila idan ustazi ne gemunsa ne yake burge ta, kila idan abin nan very gentle ne, irin nitsuwansa ne yake burge ta, kila kaza. To sai ta ce ai ta ji wance tana son mai gidanta kuma mai gidanta yana son ta. Nan da za ta fara cusawa, daga nan ne shaidan yake buɗe wannan ki, to daga nan bala'i zai fara. Daga nan sai ta fara zargin mijin, daga nan sai ta fara tuhumansa. In ta ga dama wa'azi ya je fa, wallahi wa'azi ya je, sai ta ce ina kai dare. In ta haɗa tukkun nan ita wannan matan can dare sai ta buga mata waya karran, sai ta tambaya, na zo zan buga miki waya ne mu gaisa mu yi magana da ke in baki labari, amma kuma kar dai baban su Rabi'atu ko baban su wani yana gida, in bari in bari. Sai ta ce a ba nan har yanzu bai dawo ba. Ta samu kowa za ta yi gulma, har yanzu bai dawo ba. Eh, a kika ce kuma kullum yana nan tare da ke, to ni ma gane mini, to ki bari gobe akwai labari, ki je da labari, ko kuma ki tambaye wancan, ki tambaye wancan da labari. Sai ta buga ma wancan waya, wallahi tallahi da labari da labari da za a yi bata maka aure. Suna nan irin waɗannan matan ba za ka iya hana su a cikin gida ba, kuma a cikin musulmai ne. Tun ba musulma ba me zai kawo ta gidanka ta zo, me ruwanta da maganar zama aure? Ku musulman ku adda shi, sai dai babu a Najeriya, ba san garin da ake da wannan ba. To irin waɗannan abubuwan shine yake ɓata aure, sai ka ga mata bata ma miji biyayya, kuma alhali ƙarya ake mata, miji yana da gaskiya amma an zo a ɓata tsakaninsu ne. Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya biya muku buƙatunku na alkhairi, Allah ya ba ku iko ma mazajen ku biyayya, Allah ya taimake ku, Allah ya taimake mu, Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Fitintunun da Najeriya da ƙasashen Afirka yake fama, Allah ka yaye mana, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, Allah ka zaunar da mutanen Najeriya ka sa musu albarka, ka zaunar da mutanen Afirka ka sa musu albarka, ka zaunar da mutanen duniya masu imani ka sa musu albarka. Allah ka sa ma 'yan mata albarka, Allah ka sa ma zawarawa albarka, Allah ka sa ma matan aure albarka, Allah ka sa ma mazajen ku albarka, Allah ka sa ma 'yan kasuwan mu albarka, Allah ka sa ma matuƙan mu albarka, Allah ka sa ma masu sana'an mu albarka, Allah ka sa ma ainihin masu biyayya ma mazajen su albarka, Allah ka sa ma masu biyayya mazajen su albarka. Wanda ba sa ma mazajen su biyayya, Allah madaukakin sarki ka shiryar da su, Allah ka shiryar da su, Allah ka ganar da su, Allah ka ankarar da su, Allah ka tunatar da su, Allah ka fahimtar da su. Sai dai gyaran Allah da wuta yake yi. Allah ka gyara mu ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da zukatan mu zama muna kaunan juna. Allah ka sa mata su kaunaci mata ƴan uwansu, maza su kaunaci maza ƴan uwansu. Allah ka zaunar da ainihin Najeriya mu lafiya, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Wannan azumi Allah ka sa mana albarka, ka karɓi ruku'un mu, ka karɓi sujadan mu, ka karɓi qiyamul lailin mu, ka karɓi tarawih mu, ka kalli ibadun mu, ka karɓi ruku'un mu, ka karɓi salatin mu, ka karɓi sadakokin mu, ka karɓi kyautan mu, ka karɓi imanin mu. Allah muna roƙon ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka biya mu kowa bukatun sana alkhairi. Allah ka mu daga dukkan wani mai sharri. Rabbana ghfir lana wal ikwana allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
ربنا تقبل منا صلاتنا وسجودنا وركوعنا وسائر عباداتنا.
آمين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك.
آمين.
لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.
آمين.